Nadiya, ke da waya ki ta zabga tsaki haka kawai.
Hajiya, ni da Junior ne. Tun da ya tafi kwata-kwata kwata-kwata ya daina ɗaga wayana gaba ɗaya, ya juya min baya, sai messages nake tura mai.
Nadiya, kin san Junior is in pain. Yana cikin matsanancin damuwa, yana so ya fitar daga harkar wannan abin da kika yi mishi. Mutumin da ya tsara matar da zai aura kuma ta juya mishi baya ta koma gurin tsohon mijinta. Aikin san akwai ciwo. Yana cikin damuwa, so ki bashi time. Idan ya huce da kansa sai ki ga kila ya kira ki. Amma yanzu da Allah ki ƙyale shi. Ki yi haƙuri.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Malama Salma. Allahu akbar kabira. Allah mai iko. Tabarakallah, masha Allah. Allah ya raya mana ki, Salma.
Amin.
Wato ɗan Ladi, wallahi duk laifin da kai wani dai, wallahi ka wanke komai mai da sunan marigayya da kai. Wallahi ai wannan matar ba daga nan ba. Wallahi.
Amin wa alaikum salam.
Alaikum assalam. Allah sarki. Malama Salma.
Ina yini?
Ina gajiya? Ya gida, lafiya lau, alhamdulillah. Sannu. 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 Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Gidan da ya lafiya lafiya ko? To alhamdulillah. Allah ya albarka. Masha Allah.
Na gode.
Allah ya ƙara haɗin kai.
Baby, taho mu tafi.
A'a, wannan shi kyalmin ita. Ai ta kanas ta Kano gurin Tanato. Ba gurin baban Tanato ba.
To shi.
Gurin Tanato ko Salma? Ko? Malama Salma. Kin yi sallah? Raka'a nawa kika yi? Raka'a nawa kika yi? Uku. Uku. Kaji uku dai. Kaga yanzu alhamdulillah Allah ne gidanka ya ɗau seti. Allah ya raba ka da masifa. Waɗannan matan naka, musamman ita wancan alaƙa ɗin da Allah ya taimake ka ba ku haihu ba. Dan da ka san mace idan in kun haihu to kun rabu ne ba ku rabu ba. To da Allah ya tarfa garin ka nono, kun rabu kenan yanzu. Allah ya raba ka da masifa. Kaga addu'a mu ta karbu.
Gaskiya.
Gida fa ya gida ɗan Ladi. Wannan ba Nadiya ba ce?
Ita ce.
To ya na ga ta zo ta shiga gidanka kai tsaye sai ka ce gidanta. Ɗan Ladi, ka yi min gaskiya. Ko dai ka je ka mai da auren naku ne a ɓoye?
Idi, kamar yadda ka gani ni ma haka nake gani. Haka take ta faman sintiri a cikin gidan nan. Amma wata ce gurin ita take zuwa. Amma fa ni na ga abin nata ma ya wuce gona da iri. Ka san sun koma London ta da iyayenta. Kuma na ji labarin an mata baiko ita da wani ɗan uwanta Junior. Amma haka take ta faman sintiri a cikin gidan nan. Na rasa gane inda ta sa gaba ko abin da ta dosa.
Tabbeja.
Gaskiya ɗan Ladi, tun da na san ka da can dai kai dai har yanzu halinka ba zai canza ba. Kana da mugun sakaci wallahi. Wannan yarinyar bai kamata ko ƙofar gidanka ta dinga ba. Dan me za ta zo gidanka? Ko ƙofar gidanka bai kamata wanda za ta zo ba. Wannan yarinyar? To wallahi tallahi, wallahi tallahi ɗan Ladi, ina baka shawara kai a hankali. Kai a hankali. Kai hankali da wannan yarinyar wallahi ɗan Ladi.
To ai ban san lokacin da take zuwa ba. Yawanci ma bana nan take zuwa. Kuma ta yi sa'a da Madina ba ruwanta. Shi yasa take ta faman zuwa kullum tana hanyar zuwa gidan nan.
To kaga ko ma dai menene, wallahi wallahi ina gargaɗin ka, lalle ka taka wannan yarinyar burki. Lalle ka taka mata burki. Saboda wannan abun ba bai ma kamata ba. Ta dinga zuwa gidanka kawai. Haka kawai gaskiya ba daidai ba ne. Ya kamata ka gyara.
To, Didi, insha Allah zan yi wa tufka hanci.
Ni zan wuce. Shikenan, sai mun wannan sai mun magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Baby, ka dawo?
Nadia, wai me kike ta faman sintiri a cikin gidan nan ne?
Haba baby, me yasa kake min tambayan da ka fi kowa sani? Bayan ka san cewa abubuwa guda biyu da suka fi komi muhimmanci a cikin rayuwana suna cikin gidan nan.
Me yake da muhimmanci?
‘Yata da kuma babanta.
Nadia, har dama kina da wani abu mai muhimmanci a cikin rayuwarki bayan Ummu Salama?
Babanta ma yana da muhimmanci a rayuwana.
Nadia, ya kamata fa ki gane cewa matar gidan nan ba ƙaramin haƙuri take da ke ba akan wannan sintirin da kike mata a cikin gida. Sannan ba kowace mace ce za ta jure ki dinga zuwa mata gida haka ba.
Baby, kai ne kake da matsala, amma Madina ba ta da matsala.
Nadia, yaushe kika shigo gidan nan ban sani ba?
Yanzun nan na shigo, shine na zauna muna gaisawa da baby.
Gashi kuma Ummu Salma bacci take yi.
Kar ki damu, ba damuwa.
Na san kina matuƙar jure zuwan Nadia cikin gidan nan da kuma abin da ke faruwa tsakanina da ita. Kuma ba kowace mace ce za ta jure hakan ba. Sannan ba za ki hana kanki zargin cewa akwai wani abu tsakaninmu ba. So I respect you for that. Sannan ina so ki sani cewa ba na son zuwan Nadia cikin gidan nan. Ke ce ke ba ta dama da kanki. Kuma idan har yanzu kika ce ba kya son zuwan Nadia cikin gidan nan, ina mai tabbatar miki da zan hana ta zuwa cikin gidan nan kwata-kwata.
Bana zargin ka Habibi, saboda na san waye mijina. Abin da ya sa kaga ina zanna kishi na, Nadiya na zuwa gurin Ummu Salma saboda abubuwa guda biyu ne. Na farko, bana so Nadiya ta raba ni da Ummu Salma saboda ina ƙaunarta.
Mun shaƙu da ita. Ita kaɗai nake gani a gabana ina jin daɗi. Ka dai ganawa mahaliccinsa ya karɓa abinsa. Sannan abu na biyu, ba na so Ummu Salma ta zarge ni da Nadiya ko da nan gaba. Ba na son shiga tsakaninta da 'yarta, saboda na san hakan ba daidai ba ne. Duk wanda zan nuna ma Ummu Salma nan gaba idan ta girma sai ta zarge ni da raba ta da mahaifiyarta. Habibi, a kullum fargaba na da tashin hankalina kar Nadiya ta ce a bata 'yarta. Idan hakan ta faru, wallahi ban san ya zan yi da rayuwata ba. Ina ƙaunar Ummu Salma tamkar ni na haife ta a cikin raina.
Ki kwantar da hankalinki, Madina. Babu wanda zai raba ki da Salma duk faɗin duniyar nan.
Bro.
Na'am.
Kana nan a zaune?
Na kalla abin da ke.
Prof, wa ina Nadiya ne?
Haka na nufin ki ce yarinyar nan ta yi bacci da wuri kenan?
To ai gashi bata na banganta ba, ta yi baccin kenan. Kai. Watan Prof ko? Watan Nadiya ta sangarce. Su Baraka sun riga sun sangarta yarinyar nan gaba ɗayanta. Wallahi tallahi ta riga ta gama sangarta. Wallahi Prof, wallahi har tausayin yarinyar nan nake ji. Bala'in tausayinta nake ji, wani lokaci in na zauna shiru nake yi. Saboda bata san komai ba, abin da ta sani a rayuwarta. Ban da shiriri ta bata san gabar da yamma, kudu da arewa ba, ita dai ga ta nan kurum.
This is very unfortunate. Therefore, I think this is an opportunity for you da za ki ɗora ta akan hanya madaidaiciya.
Watan wannan shine back to square one, a fara tun daga nursery. Saboda aiki ne da ni ba ɗan ƙaramin aiki ba jajir. Don kamar yanzu Nadiya a ce yanzu za a fara koya mata. To, ina lillahi wa inna raji'un.
To, Hajiya Dudu, wannan al'amari dole ki zauna da ita ki koya mata ilimin rayuwa. Wannan shine abin da za a yi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Mama?
Sannu da zuwa.
Mama, ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya mama.
Lafiya ƙalau.
An same ku lafiya?
Lafiya ƙalau. A'a, su Tukur manyan 'yan kasuwa. Lafiya lau Tukur, ya kasuwa?
Wallahi mama, kasuwa da godiya.
To Allah ya albarka.
Jiya ma mama na shiga kasuwan ne dan na ƙaro kayan shago, to shine na ce bari in taho miki da wannan mama. Wannan gashi naki ne.
Kai Tukur, har da wani hidima haka?
A'a mama, ba komai. To shikenan mama, wannan ma kuma na Zainab ne mama.
To Tukur, ɗawainiyan ba ta yi yawa ba haka?
Mama ba komai, ai wannan kaɗan ne ma mama. Ke dai kawai ki sa mun albarka.
To Allah ya albarka. Allah ya ƙara buɗi Tukur.
Amin amin.
Kai, to shadaɓa. An gode, an gode.
Amin mama.
An gode Tukur.
Amin amin. To shikenan mama, zan koma.
To shikenan.
Yawa, na gode mama.
Allah ya.
Amin.
Mun gode, Allah sa.
Haba Zainab. Yanzu Zainab kina ganin na baki mun magana ba sai ka ce muna gaba fi sabilillahi. To tunda ba za ki mun magana ba. Ina kwana. Tashi lafiya.
Lafiya.
To.
Kin dawo?
Eh.
Kin siyo koko?
Mama, meye wannan ɗin?
A Saƙonki ne Tukur ya ce in baki. Kin ga nawa ni ma. Hai, Tukur.
Da wannan ɗin ma?
Har da shi.
Wallahi ba dan da kan ne asarar koko da ƙosan nan ba. Da biredi da shayi zan haɗa mai kauri ko zan tada wannan komaɗan nawa.
To ba damuwa, ni sai ki ajiye min, ni na sha kokon da ƙosa.
Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba.
Zainab kenan.
Ita duniya ƙyalƙyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba.
Na shirya.
Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna rayuwar nan ba ta ba.
A'a. Mama, yau jar miya za mu sha ne?
Zainab kenan, saura ma kaji suna nan a hanya suna tafi.
To mama, ko dai kin taka ƙulli ne?
Zainab. A'a, Tukur ne ya ce ya kamata a canja girki a gidan nan. Yana azumin Litinin da Alhamis domin yana tawassali da wani abu, amma ba wani abu ba ne nake gani face ke.
A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Dan Allah mama ni ki daina mun mummunan fata haka. Allah ya tsare ni, shi Tukur ɗin ya isa ya ce yana so na? Ke ce dai kike ganin haka.
Zainab, Zainab, ya kamata ki cire zuciyanki daga burin duniya fa. Wai ke barin tambaye ki, ke ‘yar wace ce? Hmm? Wace ce ke ne? Ki gaya min Zainab yau. Ke, ki daina yaudaran kanki. Ke ba komai ba ce, kuma ba ‘yar kowa ba ce, face talaka. Dangin uwa da uba duka talakawa ne. Ni ina mamaki da kike ƙin talaka. To kin ga, wannan aikin ma ke ya kamata ki yi, amma bari in rage miki aikin nan.
Allah ya kiyaye. Ni dai wallahi mama Allah ya sani ba zan yi wa wani ƙato girki ba.
Zainab, kin ga, idan baki ɗauki duniyan nan a hankali ba, Allah dai ya sani ba baki nake miki ba.
So, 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 so.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yawa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi. Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi.
Domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road, kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai, kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janun, Farmasir Gobir, saman Bene.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya. Shiri da ke zuwa muku kai tsaye daga katafar cibiya na harhaɗa magungunan musulunci Darushafa AA Fulani Ganiya Koriji. Allah cikin ikonsa an jima ba a ji ɗuriyar wannan cibiyar. Mun je ƙasashen waje domin ƙaro ilimi akan wannan harkar tamu ta ba da maganin gargajiya. Yanzu kuma Allah ya dawo da mu cikin ƙasarmu ta Najeriya. Kamar yadda kuka sani dai, muna cikin garin Gombe, nan Barunde area, wanda daidai kasuwar Barunde nan saman bene za a tarar da wannan cibiya ta Darushafa AA Fulani. Sannan kuma muna nan cikin garin birnin Kebbi, nan Badariya, gaba da gidan Bello Custom. In ka zo nan kafin ka je na Daniya, insha Allah in ka shiga ta hannun dama, ta hannun hagu za ka tarar da wannan cibiya ta Darushafa. Sannan muna cikin garin Minna, muna kuma cikin garin Jigawa, muna kuma ƙasar Cameroon, muna Marwa Garwa Ngaoundéré. Sannan mun buɗe ofis ɗinmu cikin garin Kusuri, mun kuma buɗe sabon ofis ɗinmu cikin garin Birtuwa, duk dai a cikin ƙasar Cameroon. Sannan kuma muna yi wa al'ummar Najeriya kuma al'ummar duniya da cewa duk inda kake a faɗin duniyar nan za mu tura maka saƙon magani ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu magani zai ise ka. Kuma kowane irin matsala, ina masu fama da ɓangaren ido, wanda ido in ba a gani jijiyar in dai bata mutu ba, insha Allahu ko da an kai shekara nawa za mu ɗora mutum akan magani da yardan Allah kuma za a cimma nasara. Ina masu fama da ɓangaren farfaɗiya, masu fama da ɓangaren rashin aure ko kuma rashin haihuwa ko kuma ɓangaren kasuwanci baya tafiya kan yadda ya kamata. Ina masu fama da ɓangaren aikata istimina'i, masu fama da ɓangaren ƙanƙancewa mazaƙuta, ƙarancin maniyyi wanda ke kawo matsalan haihuwa, insha Allah muna ɗora su akan magani kuma za a cimma nasara. Musamman dai matsalan ido, in dai idonka bai jijiyar idon ka je asibiti ba su ce ma jijiyar ta lalace ba, insha Allah za mu ɗora ka akan magani kuma insha Allah ba tare da ɓata lokaci za ka cimma nasara. Ummatore birniwol duniya, mi homni on, mi sani on, mi waɗani on hayru. Kala nanooɓe ɗemngal Fulfulde fuu, non ngondi ɓe Docteur Isa Abubakar AA Fulani. Ɗum goɗɗo Najeriya, o ɗon mari leɗɗeeji gargajiya, leɗɗeeji feere-feere. Min ɗon wanca haa ngal côté Cameroon, côté Tchad, côté Gabon. Ummatore birniwol Sénégal min sani on, birniwol Mali min sani on, birniwol Niger min sani on, birniwol Côte d'Ivoire. Kala nanooɓe ɗemngal Fulfulde haa duniya ɗo fuu, mi waɗani on hayru, mi sani on, mi yelani on bo. To on ɗon mari ɓilla, on ɗon mari saɗirmaaji mooɗon, foti on ɗaɓɓita min to Allah munyi. On ɗon nara limorooji amin ɗon sala, foti on ƴewna min be bawɗe Allah to Allah munyi en naftotiray. ‘Yan uwa, kar ku ce kun yi, kun yi, kun gaji, ba a gajiya da neman taimako.
Kuna neman charcoal stove mai sauƙi mai amfani da gawayi kaɗan? ADS Stove sabon murhun girki ne da aka yi shi domin ya dace da buƙatunku, musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Ku samu nutsuwa da sauƙi ta hanyar amfani da ADS Stove wanda ke zuwa a nau'ikan ƙarami, madaidaici da kuma babba, dukka a cikin farashi mai sauƙi. ADS Stove na da sauƙin aiki, amfani da gawayi kaɗan wajen girki, baya hayaƙi kuma za a iya amfani da shi a waje ko a cikin kicin. Ga yadda ake amfani da shi kamar haka. A cika gawayi a inda aka tanadar a ADS Stove. A kunna gawayi ta hanyar amfani da wutar takarda ko kuma a sanya kalanzir kaɗan a gawayin kafin a kunna masa wuta. Sannan a jira na tsawon mintuna 7 zuwa 10 har sai gawayin ya kama baki ɗaya. A yi amfani da ashtray da.
Da aka samar domin kula da yawan wutar da ake buƙata a lokacin girki. A buɗe ashtray kaɗan idan ana buƙatar wuta da yawa a lokacin girki. A mai da ashtray ciki idan ana buƙatar wuta kaɗan a lokacin girki. A zubar da toka daga ashtray a lokacin da aka gama girki gaba ɗaya. Ba a kashe gawayi da ruwa a cikin ADA stove. Yin hakan kan jawo lalacewarsa. Ku tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi domin mallakar naku. Za ku iya samun mu a gidan Ɗan Asabe, shagon Abba Waya da ke Zoo Road, Kano State.
Prof.
Na'am.
Na ce na ga harkoki sun maka yawa, ka sha'afa da magana da muka yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Maganan Malam Audu, kaga jikin nan ba daɗi. Ba wani abu yake ba, bai zuwa aiki.
Haka ne.
To muka yi magana kace za a haɗa a kai mishi kayan abinci.
Tabbas, tabbas mun yi wannan magana a masallaci ma, mun yi magana da ladan akan hakan. To abin da za a yi, tunda kin san an shiga wani yanayi.
Kuma naka daban ne, special ne.
Eh, na sani ai, na sani. A to dama abin da Allah ya hore mutum ai abin dole ya ba da nasu, duk da dai ganar tangangami da za a yi shine za a yi wannan din.
Ka san kullum haka take kamar wata mara lafiya, sakwakwai sakwakwai da ita.
A to na ɗauka ko abin
Matsani in tashi je yin abin nan, in je abin da za.
Dama ina son ganin ki. Nadiya. Nadiya. Nadiya, sau nawa na kiran ki?
So uku.
To na lura da yawan sintirin da kike zuwa gidan tsohon mijinki wanda bai dace ba. Kin san da haka, na san kin san da haka. Idan ma an hana ki zuwa, Nadiya, ba a hana ki zuwa ba ne sai don a kare mutuncinki da darajarki da ƙimarki a idanun Aliyu da matarsa. Wannan shine yasa muke ɗaukan wannan matakin.
Ban damu da zubewar mutuncina da darajana a idonsu ba. Matuƙar zan samu kusanci da 'yata shine kaɗai abin da nake buƙata. Wallahi in dai ka hana ni zuwa gurinta, ba zai taɓa bari ya yarda ya kawo min ita ba.
Zainab! Zainab, fito da sauri don Allah.
Ina zuwa, mama. Gani.
Don Allah ɗauki abincin nan ki kai ma Tukur. Kin san yayi azumi kuma ga lokacin buɗe baki ya kusa.
Mama, wai ni ce zan ɗauki abinci in je in kai wa Tukur? Haba mama, salon kawai ya raina ni, gaskiya ba zan je ba.
Zainab, kawai daga kin ɗauki abincin kin kai mishi sai ya rena ki? To ko ni kike so in kai masa?
A'a mama, ni gaskiya sai dai a canza shawara, ban ce ki je ki ɗauki abinci ki kai masa ba. Amma ni dai kin san ba zan je in kai wa Tukur abinci ba. Salon kawai ya raina ni, kin san halinsa fa, shi fa bai iya samun fuska ba. Ba za ni ba wallahi.
A karki damu, ba sai kin zo ba, ga na zo ɗauka da kaina ba.
Da dai ya fi gaskiya, gwara ka zo ka ɗauka da kanka, dan ni dai wallahi ba zan kai maka girki ba.
Tukur.
Mama.
Da Allah ka yi haƙuri. Ka san halin ƙanwan nan taka. Sai haƙuri.
Ba matsala mama. Insha Allah zan ci gaba da haƙuri da ita.
To, Tukur. To, a sha ruwa lafiya.
Na gode. Allah ya sa. Allah saka da alkhairi.
Amin. Hai. Wannan yarinya, wannan yarinya, wannan yarinya. Yaro yana ta sanki, yana ta ƙaunar ki. Allah ka shirya mu.
Mama, dama wata magana ce na zo miki da ita, to gaskiya ban san ya za ki ji maganar ba.
To, ina jin ka, Tukur.
Mama, ai dama magana ne akan Zainab.
Ba dai laifi ta yi maka ba.
To mama, amma yanzu da na ga cewa babu wani tsayayye, to shine na zo na ce bari in same ki in yi maganar, idan Allah ya daidaita mu sai mu rufa wa juna asiri mama. To mama, amma yanzu da na ga babu kowa, to sai na ce bara in zo in yi magana duba da irin ziɗantan da ake a cikin gari ana cewa kaza kaza, to abin baya min daɗi. Shi na ce in zo in same ki, idan kin amince sai na aure ta.
Gaskiya na ji daɗin abin da ka faɗa, Tukur. Na daɗe ban ji maganan da ya min daɗi ba. Rabona da jin irin wannan magana tun bikin Jamila.
Mama, to ai kin san an ce hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar. A Zainab 'yar uwata ce, idan kuma ban rufa mata asiri ba ina ganin babu wanda zai rufa mata asiri mama.
Ba na jin za ka iya jure zama da mai mugun hali irin na Zainab.
To mama, ai wannan ba wani abu ba ne. Ai an ce hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar. Zainab 'yar uwata ce, idan ban rufa mata asiri ba ai babu wanda zai rufa mata asiri. A mama, kar ki damu, kar ki ji komi. Na ji na gani mama.
Me kake cewa? Me na ji kana cewa ne?
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya Cikin garin Misrata yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Tabbas cutar olsa wato gyamban ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sa gudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Amarya kin sha ƙamshi. To ai ya kamata ki buɗe min fuskar ta kin gani. Ko har kin manta alƙawarin da muka yi da ke ne na za mu karya martaba da siyan baki.
Yaya, batan kai kai, ina mijina Hashim?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike kice kin kasa gane abin da yake faruwa.
Ya aka kawo gidana, ina matata take?
Ina matarka zaka ce ko kuma ni ina mijina yake?
Kuma sannan me ya da ka buga da Maidile? Nan fa ka buga ne. Ke kuma gidan kina can Maidile.
Ka fita kafin mijina ya zo ya same ka. Ka fi kowa sanin baƙin hali da baƙin kishi irin na Bashir.
To wallahi ba zan yadda ba.
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin masu kai amare ne.
Musaya, an yi musaya.
Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa.
Wallahi da zan ga Bashir ɗin nan, da sai ne masa cin mutuncin da ba zai taɓa manta ba har mutuwarsa. Dan iska mutsiyaci tsinanne.
Baki da hankali? Kin san abin da yake cewa kuwa?
So nake yi ka yi min saki na wulakanci wanda ko da mun je gida auren mu ya haramta. Tunda ka ce ba ni da hankali, to yau sai in kashe ka in nuna maka irin nawa dabbancin.
Ba inda zaki je wallahi.
Kaga akan wa'innan rayukan guda biyu zan iya barar da mutunci na, kai ya zamo dole ma ka janye wannan sakamakon. Maƙaryacin likita kawai.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
Ban taɓa sawa a raina zan auri yaya Bashir ba. Ni na ɗauka izuwa yanzu kin yi laushi kin karɓi musayar iyayenmu.
Sai yanzu na gane cewa kina son Bashir, shi yasa har kika yadda kika amince da wannan musayar.
Wai wani irin rashin mutunci da zub da daraja yaran nan suke nema su ja mana.
Yanzu abun kunya ƙarshe mahaifinta ya zo ya kama ka ƙirƙiri ka fito da yarsa daga wani ɗaki kuma ba matarka ba.
Yau sai mun kecere ni da kai a cikin gidan nan. Ai ka duk rashin mutuncin da kake tunani wallahi.
Kuma duk yanda ka zaɓa ka za a cikin gidan nan. Ba fa tsoron ka nake ji ba, kawai rabuwa da kai nake.
Zan iya komai akan matata.
Ba ka da wata mata a cikin gidan nan. Ka koma can gidanka ka je ka samu matarka, amma ba a nan gidan ba.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
Aure nake so zaka ƙara.
Me kike ci na baka na zuba? Ɗauki mu zalla koda daga cikin roƙon uba kwabo.
Kin san abin da ke cewa kuwa? A'a. Ya kamata da ki duba me.
Ina so kawai ka yi haƙuri. Saboda ni kaina a matsayina na mace na haƙura, kai me zai hana a matsayinka na mace ka haƙura?
Ke? Wa ga miki cewa a soyayya akwai mace ko namiji? Wannan ba abin da nake ƙoƙari mu kusan kamar za mu ceto zuciyoyinmu ne daga halaka ni da ke.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadakin aure na.
Ina za ka same shi? Ka riga ka zauna da mai farar kafa.
Umma buɗe baki ta ce wai ko ciwo take ba ta buƙatar gaisuwa na.
To sai me?
Dukkanin abin da Allah Ubangiji ya halitta Dukkanin halittarsa mutum aljan, babu wata halitta da za a kirawo mai farar kafa ba da.
Masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma kowane ɗan adam da ka gani da arzikinsa yake tafiya. Komai daren daɗewa, wato ana cewa kusa tana nan tafi, haka zalika komai nisan dare gari zai waye.
Wallahi umma, a halin da ake ciki a yanzu, mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya, ballantana a ce ya ƙara aure.
Kaga dakata, ya isa.
To ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karɓa ba kuma ba zan kai ba.
Shikenan, an zo wajen daidai inda maganar take.
Wannan ai abu ne wanda ina ga ba zai yi ba.
Kausar! Labari Awal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Kabara, mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
Asoban, ka sha a hankali, saboda kaka kware, ka san baka saba sha ba.
Yanzu Khadija, ni ne ban saba shan wannan lemon ba.
Sauban, kai kaɗai fa kake cin abincin nan fa, amma kana ci hannu baka hannu ƙwarya?
Khadija, wai dan Allah dan Annabi me isa ce min haka ne? Wai me isa da abin da ya kai min sai kin goranta min?
Akwai sauran magana a bakina. Domin na rantse da Allah da ya halicce ni, kuma ya halicce ka. Akwai abin da yake ranka.
Kausar!
Lukman Yusuf.
Kin san shi ne?
Kada a ce wannan zaki aura.
Tabbas shi ne mijin da zan aura.
Wannan da kike ganin sa macuci ne, mayaudari, maci amana. Lukman, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wannan shirin zai riƙa zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Farin Dutse Hausa TV. Kausar!